الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وداعة إلى يوم الدين. أما بعد. A yan uwa musulmi mahalarta wannan taron, wannan majalisi na babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta masa, har shugabanninmu da malamanmu da alarammominmu da 'yan agajinmu da tijawanmu da matasa, sauran jama'a duka, ina muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A 'yan uwa musulmi, yau muna 28 ga watan Jimadal Akhira, 29 ko? Ta 29 ga watan Rabiul Akhir, Rabiul Akhir ko? Yau na gobe ne kenan, na jiya, na'am, wanda ya yi daidai da yau muna 13 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya mana jagoranci a cikin wannan karatu. Allah ka fahimtar da mu ma'anan wannan karatun kuma ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, ba za mu gushe ba muna wa babanmu addu'a, malaminmu mu'assis na wannan majalisi a Sheikh a Dr. Abubakar Giro, Allah ya gafarta masa, Allah kai masa rahama, Allah ka sa malam ya huta. Ayyukan da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa masa ya sa cikin mizanin ayyukansa.
Mu kuma da muke iya iyakan abin da muka iyawa, Allah ka amsa mana, Allah ka riƙa hannunmu, Allah ka kawo mana wannan aiki, ka shiga ciki, ka sa albarka ciki ya Allah. Yan uwa musulmi, karatun da muka tsaya wancan sati mun kwana aya ta 260 daidai. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 261 insha Allah a cikin wannan sura mai albarka, sura ta biyu, suratul Baqara. Karamakallahu, bismillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allahu akbar. To yan uwa musulmi, karatun da ya gabata Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan ɓangarori guda biyu, ɓangaren muminai da kuma ɓangaren kafirai. Kun ga Allah maɗaukakin sarki ke cewa su waɗanda adda imani Allah shi a waliyinsu, su kuma kafirai waliyansu ne ɗagutu. Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan Ɗaluta da Jaluta. Allah ya yi magana akan Namruz da annabin Allah Ibrahim aka yi muƙabala. Ko ina kana ganin ana haɗin musulunci da kafirci. To shi na malin sai ce yanzu aka zo ana magana akan aiki a aikace. Sai Allah ya fara magana akan sadaka. Saboda dukiya cikin jini take. Wani na iya mutuwa saboda dukiya ta. Kai da yawa ma suna iya mutuwa saboda dukiyarsu. Mun gani zahiri wata rana nan tsallaken gadan nan a Argungu, motar wani mutum ta kama da wuta. Allah ya taimake shi ya hito. Malam sai bayan ya hito sai tuna akwai kuɗi suna kai 150,000 cikin ƙarƙashin kujera. Ga mota ci da wuta, wala malam sai ya koma, ana kankan mai wala sai da ya koma. Malam ya ɗauko kuɗi amma shi ko ya kama da wuta. A ƙarshe zahin wuta ya mai yawa, ya je iske ruwa ya faɗa. Malam ƙarshe mutumin ba a same shi ba, ya mutu. To saboda shi yasa dukiya cikin jiki take, cikin jini take. To shi yasa da Allah ya fara aiki na muzaj, aiki a aikace na masu imani, sai fara sadaka. Domin tana daga cikin alamomin da aka gane mutum na da imani yana ya ɗauka abu ne ba su sadaka. Shi duk Qur'ani in ka diba, Allah madaukakin sarki na magana ku yi jihadi bi amwalikum wa anfusikum. Ban son buɗe ma Allah rama dama ya fara kawo ayoyi cikin wanga babi, sai muka sai mun fara shiga cikin sadaka tuku. Wannan aya da Allah mai karanta yanzu, malaman tafsiri sun ce sanadiyar saukarta ta sauka ne dangane da shi Sayyidina Usman radiyallahu anhu da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu a yaƙin Tabuka. Yayin da Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah ya tashi yayi magana za a je yaƙi a taimaka. Sayyidina Usman ya shirya maraƙumi 1000 kaya ɗauke da abinci. Su raƙuman ya riga ya bashe su raƙumi 1000, kayan da abu su gare su ya ba su, sannan wa'yan za su hawan su ma an shirya musu abin ta su mutum 1000, ya aje gaban manzon Allah sallallahu. Sannan bai tsaya nan ba, sai ya ɗauko dinari 1000. Kun ga rubu dinarin shi a 57,000, 57,000 sau huɗu, abinda zai baka sai ka ci sau 1000.
230.
Eh, 130,000, 130 sau 1000.
230. 28, 228.
Taw sau 1000. Su ya ɗauko zunzurutun kuɗi ya aje gaban manzon Allah sallallahu. Ga raƙumi 1000, ga dinari 1000, ga kayan da raƙumi 1000 ka ɗauka. Sai ce fasara suna yuqabbiluha. Manzon Allah sai ci gaba da sumbanta wa'annan kuɗin da Sayyidina Usman ya kawo, yana masa addu'a. Wai ya kuna cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Babu abin da ke sake cutar Sayyidina Usman bayan yau. Daga yau ba a kuma rubuta masa Sayyidina Usman zunubi har ya bar duniya. Littafin zunubi an riga an ruhi na Sayyidina Usman. Ma darra Usman ba'da al-yawm. Fassara direct shine ba a kuma rubuta masa zunubi har ya bar duniya daga yau, saboda wani ƙoƙarin da yawa addinin musulunci.
Yace shi ma Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu shi ma sai ya je zo da dinari 4,000. Faqala ya Rasulullahi kana indi 8,000 dirhamin. Ya manzo Allah, ina da dirhami 8,000. Fa amsaktu minha li nafsi wa li iyali 4,000. Na aje ma kaina da iyali na dinari 4,000. Wa 4,000 aqarattuha rabbi, su kuma 4,000 na ba Ubangiji na ramci, wallahi Allah ya biya ni. Kenan ga sunan na kawo. Jama'a, ina fata mun gane magana. Fa qala lahu rasulullah, sai manzon Allah ya ce masa barakallahu laka fi ma amsakta wa fi ma a'daita. Allah shi maka albarka ga abin da ka riƙe gidanka don ka ci da iyalinka, rabi kenan. Sannan Allah shi maka albarka ga abin da ka kawo fi sabilillah. To shine Allah madaukakin sarki ya saukar da mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah ya ce kwatankwacin wasu ke ci da dukiyoyinsu fi sabilillah, cikin hanyar Allah, saboda Allah. Allah ya ce misalin wannan kamathali habba. Allah ya ce kamar misalin ƙwaya ce guda da aka shuka ta, ambata sab'a sanabi, ta tsirar da zangarku, zangarniya bakwai. Ina gan zangarniya aka ce ko zangarku aka cewa? Eh, zangarniya bakwai. Jama'a, ina fata mun gane magana. Malaman tafsiri suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum, ba wai mazajen na aka misaltawa ba, aka ba da misalin su ba, a'a, abin da suka ciyarwa. Ai masalu nafaqatil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin sadakar da ko ciyarwar da waɗansu suke ci dukin suke ba su saboda Allah, misalin wannan abu. Jama'a, ina fatan mun gane magana. Yace ai akwai irin wannan cikin Qur'ani da subhanahu wataala ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kufrihim.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala shina magana game da sifofin Yahudu. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihimul ijla, an shayar da wato son bautar dan maraki cikin zukatansu. Sai aka ɗebe hubba, wa ushribu fi qulubihim hubba ibadatul ijli, aka shayar da zukatansu son bauta ma dan maraki. Sai aka ɗebe kalmar so, sai aka tai direct aka ce an shayar da zukatansu wato son bautar dan maraki. To irin shi na Allah madaukakin sarki yana ya ce misalin ciyarwar da waɗanda suke ciyar dukan fisbillah suke yi, Allah ya ce ka mathali habbatin, kamar misalin ƙwaya guda ce wata tsayar da saba sanabila, wato zangarku guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace ƙwaya mi'atu habba. Allah ya ce akwai ƙwaya 100. Ƙwaya guda an ka shuka sai ta fashe ta hidda zangarniya bakwai, ko ya zangarniya 100 100, kaga 700 kenan. Shi yasa shehin malami Imam al-Qurtubi yake cewa wannan misali ina Allah ka buga ƙwayar gero, ita ƙwayar gero ita kowace zangarniya ta hai ƙwara 100 ce, balma sun hi 100, sun kai 200 inda gero na zangarniya ta gero ita ƙwaya ya yi ƙwaya 100, akwai wanda ma ya yi 200. To Allah na buga misali na ga adna kahin akai ga sama. Qur'ani yana irin wannan misalin ne saboda ya buga misali ga abin da ƙasa kahin ya tai sama. Kawai misali da Allah madaukakin sarki ya zo ga magana uwaye sai ce wala taqul lahumu uffin, ko
واخفض ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah subhanahu wataala ya ce wala taqul lahumu uffin, kada ka ce ma iyayenka tir. Aka ce kalmar tir ita a ƙasa ga cikin kalmomin da ka nuna baƙan magana zuwa ga wani. To in ka ɗaga sama akwai zagi, akwai harara, akwai ƙitti, akwai tsuki. To ita kalmar tir ita a ƙasa duka, to kaka yi ta. Bale ka kai ga zagin iyayenka ko ga daka musu tsawa ko ga musu wani abu mai kama da wannan. Sai aka fara kalma ta ƙasa uffin, tir baba da wanga aiki da kai ba wa aikin bai kyau. To sai aka fara da wannan kalma ta ƙasa suka yi a ta sama. To shi yasa ƴan uwa musulmi, Malamai suna cewa shi wanda ka ɗauka abu ne ci su a fi sabilillah ba amma sai iyaka abin da Allah zai bashi ba. Gurgurdan niyyar mutum kuma gurgurdan yadda yayi saboda Allah, in dai abin nan saboda Allah ka yi shi, to abin za ka samu Allah ɗaya sai iyaka ta. Jama'a, ina fatan mun gane magana. Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir ke cewa hadha mathalun darabahu Allah ta'ala li tad'if as-sawab. Wannan misali ne Allah ya buga don lullin kalada liman anfaqa fi sabilihi, ga wanda ya ciye dukiya ta saboda Allah, wabtiga mardati, da kuma neman yardarsa, wa annal hasana tudha'af, kuma lalle kyakkyawan aiki a lullun kashi bi ashri amsalha, da lullunki har zuwa 10, ila sab'i mi'ati da'ifin, har zuwa linki 700. Ay mathalu nafaqatihim ka mathal habbatin zuri'at, misalin ci su masu imani wato kamar misalin ƙwaya ce da aka shuka, fa ambata sab'a sanabi, sai tsire da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Ay kullu sumbulatin minha tahtawi ala mi'ati habba, kowace zangarniya ta ƙunshi ƙwaya 100. Fatakunul habbatu qad aghallat 700 habba, sai idan yana yiwa gashi an samu ƙwaya guda, naira guda da kabba su saboda Allah, wato ta ba da amfanin 700, ta haihu ta haihu har ta yi yawa har sun kai 700. Wa hadha tamsilu limudha'af al-ajri liman akhlasa fi sadaqati. Wannan misali ne Allah ya buga don lillinkawa ga wanda ya tsalkake niyya ta a cikin sadaka ta. Saboda ka shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinkawa ga wanda ya ga dama. Yudha'ifu al-ajru liman arada ala hasbi halil munfiqi. Allah yana lillinka lada wato ga wanda niyya ta zama wato ciyarwa ta saboda Allah ne, min ikhlasihi wa ibtigha'i bi nafaqatihi wajha Allah ta'ala. Yayi ikhlasi kuma ya nemi ganin huska Allah ran tashin kiyama, yayi saboda Allah ga ciyarwar da yayi. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwaci ne, ya yalwata wanda ya ga dama, alimu kuma Allah masani ne ga duk wanda ya cire fi sabilillahi da kuma wanda ya ce ba fi sabilillahi ba. Shi yasa ƴan uwa musulmi, duk wanda ke karatun hadisai da ayoyi da kissoshi magabata zai ta cin karo da ladar sadaka wanda mutum bai san iyaka ta ba. Daga cikin manzon Allah ya faɗi ya ce a rajulu fi zulil sadaqati, mutum yana cikin inuwar sadaka ta tashin kiyama. Randa ana cikin halin ha'ula'i, ana cikin zahi, sai ga mutum sadaka ta yi mai inuwa, ta yi wata ƴan lema haka sama, ta yi mai inuwa, sai yana ɗan jin sanyi sanyi a hilin kiyama kayan a gama hisabi. Duk sadaka ta yi yawa, to za ka ga inuwa ta yi yawa ƙwarai da gaske, ya samu sauƙi sassabci da wannan wato inuwa da ya samu sadaka ta tashin kiyama. Sannan bayan haka nan hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce idan mutum ya yi sadaka fi sabilillahi, inda saboda Allah ya yi, Allah zai kama renon abin nan. Dan abin da ka ba su bai wuce naira 10 ko 20 ko 30 ko 50 ko 100, Allah sai ya kama renon abin nan. Yace sai ya girman dutsen Uhudu. Yace kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake renon jaririn dokinsa. Yadda ake taririya, ake tattalin jaririn doki da aka haifi, ka san doki tsare gare. To in godiya ta haihu, yadda ake tattalin wannan yaron, wannan jaririn, ana tango-tango da shi, to haka Allah ka renon sadakar da mutum ya inda saboda Allah ya ce sai ta kai girman dutsen Uhudu. Ko da haka tashi ran tashin kiyama sai a gwada ma Allah ta yi girma, sai kai mamaki ina ka samu, sai a ce sadakar da kai saboda Allah ce. Shi yasa a duk lokacin da sahabbai Allah ya saukar da ayar sadaka, zaka ga wasu haddaku suka yi. Akwai wani sahabi da ya ce wallahi aka in manzon Allah ya karanta ayar sadaka, da gyammanmu muka zuwa muna da ku cikin kasuwa don mu san abin za mu ba su saboda Allah. Kaga daci da geme ne ya ce kasuwa yana dako, mun dai san dako ko dan ya saba abin zai ba Allah ramce ya ba suwa, saboda ka aya ta wuce ba aiki da ita ba. Sannan yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, manzon Allah ya ce abubuwa guda uku ne muku rantsuwa da Allah akan su. Ya ce ma naqasa sadaqatun min malik, wata sadaka ba taɓa rage dukiya ba, ko sadakar da mutum yayi ko kaɗan ko da yawa ba taɓa rage dukiya yawa ba. Yanzu kun ga Sayyidina Usman, duk dukiyar ga da a gare shi da alherin da ya kawa musulunci, malam baka taɓa ji an ce ya ce ya ce ba, sai abin da ya ƙaru.
Kun gani Sayyidina Usman ya saye bi'ir Roma. Akwai wata rijiya ta wani Bayahudi da aka ce ma Roma a cikin Madina. Wannan rijiya musulmi da kahire kowa na sayan ruwanta gare shi, sai suwa ruwanta yake. Manzon Allah sai ya ce masa Sayyidina Usman, ka to a sai su a sai rijiyarka. Sai Sayyidina Usman ce in hina sai suwa ko nawa take yasu, wallahi za mu sai ta. Aka ce aka taya ma Bayahudi Roma, ya ce bai sai so rijiya duka, amma yana sai da rabi. Yana sai da rabi, ma'ana in ya sai da rabi kenan yau Sayyidina Usman shi da sai shi adda rabi, shi adda yau, shi ko gobe Roma shi adda rabi. Ina ganin hakan ne ko za a yi abin nan duty duty. Sai bai Yahudu ya ce ya yadda zai sai da rabi. Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Usman sai rabin. Mana an ka to an kai tsada, ban iya tuna ko dinari nawa an ka sai rijiyan ta dai tsada kam. Dan duniya baka taba jin rijiya mai tsada irin wannan ba. Duk rayuwarka baka taba jin an sayi rijiya da kuɗi irin wayannan ba. Mala an ka sayi rijiya na rabi, sai na Usman ya biya. Sai aka faɗa musulmi, duk musulmi da kasan ɗiban ruwa, kai har da kahirai ma, ranar Sayyidina Usman a to a ɗiba kyauta free. Malam ya faɗa ma duk wanda ya so ɗiba rijiya sai ya ɗibi na yau da na gobe. Ko ta ɗiba sai ya ɗibi ruwa ne na yau da na gobe. Malam ai bai huri da ya gara an kwashe mai ƙawahu. Sai ce to da Allah a to dai a sai rijiya gaba ɗaya, ba sai sauran kuɗi ne ya ƙara gaba. To shine sai aka taho aka sai kuɗi masu nauyi, sai na Usman ya zube su, aka salame bai Yahudi ya taya ta. To kaga wannan unhwanin da Sayyidina Usman yawa musulunci wannan lokacin, musulmai suka dinga ɗiba ruwa har da kafirai kyauta. Baka taba an dukiya ta ƙare ba. Akwai sanda an kai yunwa Madina, malam babu abinci, Sayyidina Usman aka kawo mai abinci daga waje, raƙuma masu yawa. Tunda aka ji raƙuma sun doso Madina sun yi kusan shigowa, dilolin 'yan kasuwa suka iska Sayyidina Usman, da Allah muna son a saida muna, don mu ma dealers muke sai muku mu rawa sauran 'yan kasuwa. Sai to nawa za ku saye? Sun ka ce mun saye kowane dinari guda mai ma double, ma'ana yadda ka sayo shi mun lunka maka. Sai ce ban bari ba ku ƙara dai. Sun ka ce muna 'yan kasuwar garin gawa, babu wanda ka iya sai ma in ce akwai mai bani heda haka, in kuna ƙara ku ƙara. So to mun ƙara, mun saye duk dinari biyu so biyu kenan, abinda ka so da naira 10 an baka naira an sai 30. Jama'a ina fatan mun gane. Sai ce sai an ƙara min, suka ce babu mai ƙara ma, ya ce akwai, in kuna ƙara ku ƙara. Kai a ƙarshe sun kaga alamar dai cinikin da su bai suka sallama dole. Sai ce to duk abin da ya ɗauko ya ba suwa saboda Allah, rawan bayan Allah kyauta. Allah zai ba shi man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasana, duk wanda ya zo kyakkyawan aiki, falahu ashru amsalha, da kwatankwacin 10 irin wannan. Dalilin Sayyidina Usman shine in ya ba sa saboda Allah kowane guda an ba shi sau 10, Allah ya ba shi sau 10. Saboda nan ya faki ya ce wa man ja'a bis sayyi'a, duk wanda ya zo da mummuna aiki, duk wanda ya mummuna aiki, to fala yujza illa mithlaha, ba a saka mai sai kwatankwacin mummuna aikin da ya guda. Allah ya saka mu dan uwa Sheikh Jubairu Asada, ina saurare ne ya ba mu wata kisa mai ban mamaki. Wani barawo ya sata aful, akramaka Allah haka ne ko? Allah ya saka da alkhairi. Barawo ya sata aful sai ya ƙara gaba sai ya sadaka. Sheikh Malam Sheikh Malami Imam Abu Hanifa ya ce don mi kai sata kuma kai sadaka? Sai to na san Allah ya ce man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati. Kenan in mutun yayi sadaka lada 10 za a bashi. Sannan in mutun yayi zunubi shi ko shi zunubi za a rubuta mishi.
Kenan kaga ya ribantu da kun ji fiqihu ne ko? Kenan ko lahira an ka tayi, ko lahira an ka tayi, in an ka diba zunubi ne cikin lada 10 sai a ɗauka sai a ta zoji ya tahi da tara. Shi ya fiqihun wannan barawo abu. To da yake kun san malamai su dama fuqaha da wasu ce to ai kai wani baka sani ba. Allah madaukakin sarki mai tsalki na. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsalki na bai karɓa aiki sai mai tsalki. Don Allah wanga afra yana tsalki? Bai da tsalki. Kuma barawo bai cikin masu tsoron Allah. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce innama yataqabbalu Allahu.
Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Allahu akbar. Wallahi 'yan uwa musulmi, shi yasa ilimi na da unhwani. Dan shi kaga barawon ga duk ilimi ne yanzu ya tuke cewa duk abin da shi kai yana yi na ya san cewa kamar zai tsira. To kaga ilimin ya koyo gare cewa abin da bai da tsalki ko mutum yayi Allah bai amsa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Abin sani kawai Allah yana karɓa aiki ko sadaka ga wanda mai tsoron Allah. To barawo bai cikin masu tsoron Allah. Saboda shi yasa 'yan uwa musulmi 'yan boko mutum ya buɗe gaba ya kwasa kayan mutane sai ya taho yana sadaka, ya gina masallatai, ya gina makaranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su fiqihun su cewa to ai tunda aiki addini na mutum yayi zai tsira gaban Allah. Kaga akwai matsala ko babu? Malamai sun buga saɓani ga wanda ya kwashi kuɗi ya ti hajji, ina labbaik Allahumma labbaik, alhali duk kayan gari ya kwaso na haramun. To ubangiji Allah ka cece mu. To ƴan uwa musulmi, ana son mutum ya yi sadaka da kuɗi halal. Wallahi malam, babu abin da ka rage karuwa za su kama yi, za su dinga haɓaka. Ku dibi tarihin mutane masu taimakawa malam, ba su taɓa talaucewa ba. Malam ko yanzu ga in ka je Nijar ka ga yadda bayan Allah malam kamar ba son dukiyoyinsu. Wallahi malam, yadda suke wa addini hidima malam, sai ka ce duke gabe son ta. Eh? A'a, ban ce sun himu ba, ko ba gaskiya ba, amma dai na ga wasu masu yi. Kuma ko nan ma Najeriya akwai masu yi da yawa. Akwai wanda in azumi ya tsaya malam, trailoli aka dinga rabo sai azumi ya kare. Kuma cikin duki, kuma baka jin duki, baka jin ya koka, saboda ya san Allah yana biya ne. Saboda kamar yadda ƴan uwa musulmi, wallahi abin zaka ɗauka ka basuwa, ka ba su fi sabilillahi, sai abinci a ba wani. Wallahi malam, duk kukan ga da kaga ana yi, akwai wasu cikin ƙasar ga mutum 10 suna ci da Najeriya wallahi a cikin wanga yanayin abin sun ka aji. Amma shi dan ya gwada musu cewa in sun kai hakan suna talauci, ba su iya yin hakan. To ubangiji Allah ka ba mu ikon ganewa. Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wato ƴan uwa musulmi, wasu mutane nan aka kada su wallahi sai kaga mutum ya faɗi gashi da alheri, amma wata rana in ya haɗa ku sai ya bayyana ma zai cikin kasuwa. Wallahi malam, yayi ma alheri kamar dai a ce shu ne kyalewa ta. Ai ma haihuwa ya sai ma rago asiri ruhe da ya shu ne ya kama baki dai. Wata rana in ya ɗauko siyasa ta baka irin tashi ba sai ya kama baki ne ƙyale ka, alheri ya riga ya saboda Allah. To amma matsala sai kaga wasu mutum yayi maka alheri malam, ran da duk kaɗan sa'a mai kaɗan, wallahi ma sai ya ci mutuncinka. Ce ka ji wani da Allah, mata shi ta aihu ne sai mai ragon suna. La ilaha illallah. Mi awon ga magana malam. Wallahi malam sai abin ya baka mamaki, sai mutum ya ta faɗin kalaman sirrin da yayi saboda Allah, haka sai duk ya bata aiki. To shine Allah madaukakin sarki ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, Wato waɗannan suke ci dukiyoyinsu cikin hanyar Allah saboda Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba su biyo ma abin da suka ciyar mannan da gori, wala adan ko cuta, ay la yaqsuduna bi infaqihim illa wajha Allah, ba su nihin komai ci so sai neman yarda Allah kawai, sai neman ganin huska Allah. Wala yaqubuna ma anfaqu min khairati was sadaqati bil manni, ba su bibiyo waɗanda suka ciyar na alheri da sadaka da gori, ala man ahsanu ilaihi, zuwa ga wanda suka wa ihsani, in suka ma ba su biyo baya da wasu maganganu, ka qaulihi qad ahsantu ilayka wa wajarartu halaka, wajarartu halaka, ya ce qad ahsantu ilayka, na yi maka ihsani, ya kyautata maka. Sannan wala bil azaba, sun cuta, ka zikrihi li ghairihi fa yu'zihi, kamar ya faɗa mu wanda ya cuta mu wancan. Allah ya ce ba su yin hakan. Sai Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, masu yin wannan suna lada su wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim, lokacin mutuwarsu babu tsoro gare su, in za su barin duniya gaban su bai faɗuwa, za a kwanta musu da hankalin su. Allah ya ce wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba ga abin za su bari duniya, lokacin barin duniya su ba su bakin ciki. To shi yasa kun ga waga aya Allah madaukakin sarki ne mana bayani akan cewa idan mutum ya abu saboda Allah, kada ya biyo da wasu maganganu da za su bata abin kuma. Duk yadda mutum ne ya bata maka rai, in dai don Allah kai ka bashi ɗaya ta yata abin nan da kai mai bai mancewa da shi. Amma sai ga matsalolin mu, sai ga wani da abubuwa sun ko mata ta wani bi raina ya ɓaci, sai ga sai ya mata malan, sai ya duk sai ya bancike ta, ya walakanta duk abin da ya mata. Kaga ba a son haka. Ni ne miki kaza, ni ne miki kaza, na yi miki kaza, na yi miki kaza, kaga sai ka bata abin da kai. To saboda Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan mannan gori. Kuma dama manzon Allah ya ce bai shiga aljanna wanda an mai gori, duk wanda adda yawan gori bai shiga aljanna. Kawa mutum abu ka dawo kana goranta mishi, ai ni ne ma kaza, kuma cikin mutane sai ya kunyata. Ba a yi haka na ɓoye abin ka za kai. Sannan cutarwa kuma ka biyo kana cutar da mutum ga abin da ka bashi, sai ka sashi aikin da bai niyya ba, saboda kai kamar dan ɗaya ma dole. Malam in ka mutum saboda Allah ka ƙyale shi kawai, ko ya ƙi ka kai dai abin ka saboda Allah kai, Allah zai biyan ka. Sai Allah ya ƙara magana sai ya ce qaulun ma'rufun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah maɗaukakin sarki ce qaulun ma'rufun, wato faɗin magana mai kyau, magana wa shari'a ta sani ga wanda ya zo roƙo wurinka. Mutum na ya zo ce da Allah wani abin da ya kawo ni kwana biyu ba a yi abinci gidana ba, to Allah yana so in akwai abin za a taimaka min, a taimaka min in ba yaran. To nan in babu, ana son a samu magana mai kyau a faɗa mutum nan. Wallahi malam, wasu mutane sun iya magana, ce to Allah wani abin da ka so ka yi hankuri, da Allah ka bai haka sake dawo ba. Yanzu ko da ka taho, wallahi malam abin nan ban shirya shi ba, babu shiga hannu yanzu, amma ina sa in Allah ya so nan gaba zai zo, da Allah ka yi haƙuri ya koma dawowa. Shin da Allah magana ta da kyau ko ba ta da kyau? Haka magana ta mai kyau, amma ɗaya ka sai ka shiga cikin mutunci ne kama ciye mutunci, kai wallahi wani baƙin roƙonku ya ɓaci, sai ka shiga ciki ne kai ta ciye mutunci malam, abin da bai same shi ba kuma ga maganganu masu ciwo da ka faɗa mai. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda ka Allah ta'ala ya ce magana mai kyau wa magfiratun, da kuma neman gafara daga Allah madaukakin sarki, khairun min sadaqatin. Allah ya ce yayi alheri bisa ga sadakar da mutum yayi, yatba'uha adan, wannan cutarwa zai biyo baya gare ta. Magana mai kyau da neman gafara Ubangiji yayi alheri bisa ga sadakar da mutum zai yi ya biyo da banna da gare ta. Kai mutum sadaka ka dawo kana ci mai mutunci, to goma ma ba kai ba, waccan magana mai kyau ma tahi. Ka faɗa magana mai kyau ta yata, gobe na iya sake dawowa kuma, saboda an faɗa mai magana mai kyau. Amma in ka ci mutunci ne, wallahi gobe dawowa wurin. Al'ada wasu mutane kuma babu tabbacin cewa wannan da ka ci mutunci bai arziki, dan yana shi ma ya arziki, kai kuma koma iri ne, in ka te ma haka nan baka jin daɗi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke ta jan hankalin mu'mine ga irin wannan. Ay raddu sa'ili billati hiya ahsan, Wato a mai da mai roƙo ka sa ya koma gida da magana mai kyau, wasafu anil ahi, da kuma kauda kai daga nacewa ta yi, to khairun inda Allah, yayi alheri wurin Allah, wa afdal, kuma yayi farla min idahi, bisa ka ɗauko ka bashi kana bakin ciki, summa iza'i, sannan ka cutar da shi. To Allah madaukakin sarki ya ce gwamma ka bashi hankuri ta yati. Wallahu ganiyun, Allah ya kasance mawadaci ga dukkanin halittu ne baki ɗaya. Halimu, Allah ya kasance mai hankuri yayin da Allah madaukakin sarki ana mai zunubi, Allah na yahewa, Allah na hankuri, bai kama mutum da hukuma ba. Mustaghni al khalqi, Allah ya wadata daga barin halittunsa, bai buƙata komai gare su. La yu'ajilu uqubati man khalafa amrahu, Allah bai gaggawan uquba ga wanda ya sa umarninsa. Shi yasa haka Allah ya da hankuri ƙwarai da gaske. Allah ka ƙara hankuri da mu, Allah ka yahe mana zanuban mu. Duk waɗannan tarbiyyar muna akai dan mu san irin yadda za mu ta'ammali da mutane. Yanzu jama'a kun ga akwai wanda yake wallahi malam ba mutum na ba, za a turo shi wurinka don ya jarabe ka, ya gani kana cin jaraba ko baka cin jaraba. An yi ta kawo kisoshi irin waɗanda da dama. Kun san kisoshin da malamai da kawo da hikayat, ba'dha sahiha wa ba'dha fiha ma fiha. Zaka iske wasu kisoshi sun inganta, abin ya faru, wasu kuma gaskiya wato akwai ɗan abu cikinsu. E daga cikin wanda aka kawo wa malamai suke kawowa, akwai wani mutum na cikin talauci malam, ya ce mata ta ba da kwanna a sai suwa a so abinci, tabbasuwa an ka sai suwa an ka so abinci. Ka san wasu mata suna da imani.
Wasu kuma ya kasa.
Ta kuma tabbasuwa an ka sai suwa, malam ai kwanaki a sai da kwanna a siyo abinci. Ka san akwai wata nan garin ga ana kabu kabu Abuja, shi mijinta sai an ka anshe mashin ɗine mai shi sai ya anshe dama taɓa ka lashe na yake, sai mai shi ya anshe abu ne. Sai to wance ina ba da shawara Allah ki ba mu gadon ki mu sai suwa mu sai mashin. Gadon ɗakin ta za a amaryarta. Ta ce to wane wallahi bari dai ta gida in magana. Ta ce inda uwayen suka ce to yanzu mu dai gadon mu riga mun baki mijin ki da in kina ai bashi ki bashi babu ruwan mu. Ta yi tawakkali ta hallaga ta bashi ya sai suwa, ya sayo mashin sai ya Abuja. Malam cikin sati biyu ya samu kuɗin sai mata gadon ta ya aiko mata. Sannan ga mashin ɗin ya ga hannu lokacin ana kabu kabu Abuja ana samu. Kuma duk bayan sati biyu malam sai ya aiko mata kuɗi ta sai abubuwa masu unhwani ta aje makanta. Wace yana samu. To shi na a irin wannan da kuka gani wato abuna wanda yake ya ta faruwa. Shi wanga bawan Allah mai abin nan ya ta ya sai da kwanna ya ta so kihi guda biyu. Ko da an ka waye kihi guda sai an ka zinari ciki. Shi ma na biyun ko da an ka ɗauko an ga zinari ciki shi ma. Malam da an ka te an ka sai suwa an ka ba su maƙudan kuɗi ya to da su gida ya shiga wanka sai an ka sallama. Ko da an ka sallama wani bawan Allah ce don Allah wani na abin da ya kawo ni wallahi na yi kwanaki kaza ba a yi ma abinci gidana ba, don Allah ka taimaka mini. Wallahi ba jaraba ɗaya ta. Akwai sanda wallahi wani bawan Allah zai baka 10,000, kila kayi kwanaki baka da ko sisi, sai ɗaya wani baka 10,000 kyauta. Kana shiga gida wani sallama maka, wai da Allah ya faɗa mai ka samu 10,000 halan. Wallahi malam sai kai mamaki wai halan wasu da shi ka samu kuɗi hal. Duk kwanukan da an kai bai taho wai sai yanzu na zai taho ba. Kai da ganin wannan ka san wani wata jarrabawa ce karamakallahu daga Allah mal. Sai ga shi cikin 10,000 kana ai bashi naira 1,000 ciki a gani imanin kana za a jarrabawa a gani. Ni wallahi ban san iyaka wannan abun da na gani. Ni dai kaina na ga wannan ban san iyaka ba. Ina almajiri na ka tauka ce kai ba ai ma to gidanka ba. To ni ma ka sani gidana ko ai ko ba ai ba halal. To Allah naka turo irin wayannan mutanen don su jarrabe ka. Bawan Allah nan da aka jarrabe shi malam sai ya shiga gida malam wallahi kuɗin ga sai ya raba biyu. Sai ka mutunan garabi.
To wane gaskiya ni dai aiko ni dina an kai wurinka, amma wallahi ba don ya aishi ko si gare ka ba. An jarrabe ka kuma Allah ya sama kuɗinka albarka kuma su gida. Wallahi malam. Wallahi yayi arziki. Ya jarraba malam. Ba haka an kawo makaho ba da in jarabobi na malam. Da mai ciwon baras, da mai ciwon kuturta, da mai ciwon makafta, aka jarrabe su guda biyu sun ka faɗi ba. In an ka isko cikin yanayi ne na rashin lahiya kuma ga talauci. An ka warkar da shi, an ka ji mi haka so, ya ce raƙuma ya kaso, an ka baya raƙuma sun kai yawa. Shi kuma wancan an ka isko mi ka damun ka, ya ce rashin lahiya ga, aka warkar da shi, shi ma an ka baya shanu da yawa. Aka iske makaho, aka ci migi ce makafta ban ganin komi, aka warkar da shi, aka bashi awaki masu yawa ko tumaki malam. Shekara ta kewayo, mala'ika ya sake tawowa ya iske wancan. Kaga jarabawa ko? Wallahi malam, kai a cikin talaucinka Allah ka ɗauko ka ya wadata ka ya saka cikin daula malam. Sai a turo ma mutane. Wahala gare ta malam. To ba gashi mutum biyu sun haɗe ba cikin mutum uku. Ce wallahi ni wannan dukiya waristuha kabiran an kabir, ya ce na gadawa ga dukiya uwaye da kakanni, ba daga sama na same ta ba. Yace in kunta kama qulta fasayyaraka Allahu minana, ya ce in har abin ga da ka waɗi to Allah ya mai shi ka wanda kake. Malam, talauci ya dawo kuma ciwo ya dawo. Kaga an yi ɓanna, bai shi jarabawa ba. To haka nan na rayuwa take. Amma shi makaho da aka kawo ga sai ya ce to wallahi shi kam tabbas haka yake, makaho na. Amma yanzu kaga Allah ya bashi gani kuma ya bashi dukiya. Yace ba zan yabe ka ba don kaga wadda haka son ka ɗauka cikin dabbobin ka kabbarta. Wallahi baka da sanke, ka te ka ɗibi duk wadda haka so, ko nawa haka so. Na baka dama ka te ka ɗiba cikin dabbobin ga ko nawa haka so, wallahi ni ban damuwa, Allah ya bani su kyauta, Allah ya bani su. Sai to wane jarraba kana Allah yi. Ku uku na, amma biyu sun haɗe, amma kai ka ci jarrabawa. Arzikinka ta zarci. Lahiya kuma ta zarci. Amma su wa'ancan ciwo ya dawo, talauci ya dawo. Ka san bala'i duk bai ga ciwo ga talauci ba. Wallahi malam. To saboda ka mutum in ka ga Allah ya baka arziki, an ce ba kai ina an ka ba ba. Ko ba gaskiya ba kai ina ba, akwai wasu tare da kai. To Ubangiji Allah ka ba mu ikon ganewa. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allahu akbar. Hai, malam, wato Qur'ani dai, Allah ka tausaya muna. Wallahi malam, waɗannan kalamai da Qur'ani ka yi, kana ji suna shiga jikinka. Muna da wani malami ɗan Sudan aka ce ma Dr. Idris Tayyib. Yace wallahi hadhihi al-aya ajidu ma'anaha fi nafsi. Yace walakin la astati an u'abbira anha. Yace ayar ga ina jinta cikin raina, amma yadda zan yi bayanin ta a gane wallahi ban sani ba. Wani dokta na ɗan Sudan. Saboda Qur'ani kana jin ana karantawa yana shiga jikinka, amma yadda zaka sharhi da bayani ne wasu su fahimci yaya haka ji ne baka sani zaka yi ba. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ba sadakokinku, kada ku lalata sadakokinku bil manni da gori, wal adha da cutarwa. Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda ke ci da dukiya ta ri'a annas don a gani, don mutane su gani, riya ga mutane. Malam bai tahi ci suwa sai mutane an taru.
Sai ya ba da sadaka don a gani. Ko yayi ba a gani ba, sai ya ta ya faɗi ai kaza ni yau, saboda riya da sum'a. Allah ya ce wannan ya ɓata dukiya, ya ɓata sadaka ta. Duk wanda ya ba dukiya don a gani ya ɓata sadaka ta jama'a. In dai ba don Allah ya yi ba, don wasu a shishito su to su yi ta, saboda za mu karanta nan gaba ina za a bayyana sadaka ko ɓoye ta. To amma wallahi malam, duk wanda kan riya don mutane su gani ya ɓata sadaka ta. Sai Allah ta'ala ya ce wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da wato ran tashin kiyama ba. Ay la yusaddiqu bi liqa'illahi liyarju sawaban, bayin sadaka wato bai gazganta haɗuwa da Allah ba don neman lada wurin Allah, aw yakhsha iqaban, ko jin tsoron azaba. Sai Allah ya ce fa mathaluhu ka mathali safwanin, misalin shi mana misalin sadaka ta yi kawan misalin dutse ne, irin dutsen kankara mai laushi ɗin nan. Safwan, dutsen kankara mai laushi mai sumul sumul, shi zaka ce jabalun amlas, wato dutse wanda a sumul sumul haka mai sanko na, wanda ke alaihi turabun, an zuba turɗa sama gare shi. Irin wani dutse mai sankon nan, mai laushin nan, mai sulbi, aka zuba turɗa sama gare. Ka ji wani misali da Allah zai buga. Ay mathalu zalika al-mura'i bi infaqi ka mathal al-hajar al-amlas, misalin wanda ke ci dukiya ta saboda riya, kawai misali dutse ne wanda a sumul sumul, dutse mai sanko, allazi alaihi shay'un min turab, wanda aka zuwa mai turɗa sama gare shi. Yazunnuhu zannu ardan tayyiban, shi mai to sai ya ɗauka cewa ƙasa ce mai kyau, ƙasa mai taki, alhali dutse na mai sanko. Allah ya ce fa asabahu wabilun, sai mamakon hadari ya same shi, aka saukar da ruwa malam, ruwa masu nauyi suka sauka. Jama'a, shin turɗar da a sama dutse tana tsayawa? Allah ya ce fatarakahu saldan, Allah ya ce sai ya bar dutsen nan fayau, komi babu, duk tawanki. Sadakan nan da yayi don a gani ta wanki, yadda ƙasar an zuba turɗa sama dutse ta wanki. Akwai abin da ka ragewa sama? Wallahi wata turɗa ma tun iskan hadari ma ya wanke ta, tun kafin a kai garwa ta riga ta wanki. To shi an misalin wanda ka ba da abu ne saboda a gani, don mutane su gani su ce ka amma dai wani akwai sadaka gare mana, akwai ƙoƙarin sadaka kullun. Shi na Allah madaukakin sarki ya ce fa idza asabahu matarun shadid azhaba anhu turab fa yabqa saldan amlas laysa alaihi shay'un min al-ghubar, ko kura babu aslan. Kadhalika hadha al-munafiq yadhunnu anna lahu a'malan salihah. Shi haka yi misalin wannan munafikin. Kaga sai aka shigo da sifan munafikai ce ci da dukiya don a gani. Kaji wani hadari kuma, sifa ce daga cikin sifofin munafikai, ci dukiya don a gani, wanda ya ɗauka yana da ayyuka masu kyau ran tashin kiyama. Fa idza kana yawmul qiyamati idmahallat wa dhahabat, sai abun ya kaririye ya tafi babu komi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko akan wani abu da suka aikata. La yajnu lahu sawaban fil akhirah, ba su samun lada a lahira. Fala yantafi'u bi shay'in minha aslan, ba su unhwaniya da komi da abin suka ciyar, ya tayi gaban za. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Allah baya shirya da mutane kafirai. La yahdihim ila tariqil khair wal rashad, Allah baya shirya zuwa ga hanya ta alheri da kuma hanya ta shiriwa. Allah ka shiryar da mu. Saboda ƴan uwa musulmi, duk waɗanda ayoyi da Allah ya karanta mana sun aka yi mu gyara. Idan da kana yi don wasu gani, ya zo ka gyara. Domin kuna gani manzon Allah ya yi ta kawo hadisai sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin mutum bakwai wayanda Allah zai ma inuwa rada sai inuwa babu inuwa sai tashi. Yace wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, ko hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Manzon Allah da mutumin da ya sadaka da wani abin sadaka, ya ɓoye abin nan har da hannun shi na hagu bai sa abin dama ta basuwa ba. Ma'ana har da wanda a kusa gare kusa kusa bai san wannan sadakar da mutum yayi ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu kun ga akwai account number ko babu? Sai ka ce don Allah wani tura mai account number ɗinka, har da matar ka ba san kaya ƙyaƙƙyaƙ ka tura mai ba. Jama'a, ina fata mun gane maganar ka. Akwai abubuwa da dama da mutum kai saboda Allah. Malam, wallahi in mutum yayi sai ka ga shi kan shi na jin daɗin abin da yayi. Amma in kai wani abu Mutane sun ka sani, sai ga malam kamar abin ya lalace. Ana kana tarihin wani bawan Allah cikin magabata wanda yake goya buhuhuwa yana kai ƙofar gidajen talakawa yana ajewa da daddare. Sai ya goya buhu ya kai ma ƙofar gidanka a aje ma, kana hitowa su bayan sai ka iske buhu aje ƙofar gidanka. Dama ka san kai na aka kawo ma, ba a san dai ka san kowa ne ne. An ce ba a gane mutum da sai da ya mutu. Aka ga bayyana yayi kanta ga ɗauka buhuhuwa, sai aka gane shi na kai ma bayan Allah buhuhuwa ƙofar gidajensu. Amma yanzu kam duk wanda ya aje buhu ƙofar gidan wani, to wannan ɗauka ta in bayani ko ba gaskiya ba. Babu amana. Abinda ka halaka muke na yanzu. A inda yanzu da rana tsaka dai mutum ya aje ba an ka ɗauke shi bare da daddare. To saboda ka shi yasa kana ganin magabata suna da irin wannan ƙoƙari. Wallahi malam. Daga cikin magabata aka ce in dare yayi mutum ya jeho dutse gidanka, kaga an ka dutse daga gidan wani, to alama gidan ga ana buƙata abinci na, don Allah a kawo abinci. Amma yanzu ha, ai yanzu duk wanda ka jefa ma dutse gida ne da daddare, hitowa ɗaya zai ku faɗa. Ko ga 'yan sanda ƙofar gidanka, don mi dai jefa mun dutse cikin gida? To shi ko wannan da kaga dutse an jeho da daddare gidanka, to gidanka akwai buƙata abinci ƙwarai da gaske. Kuma su magabata lokacin suna kula da hayaki gidan mutum, hayaki ya tashi ko bai tashi ba. Bayan la'asar an ga har magariba hayaki bai tashi ba, to alama gidan ga ba ya abinci ba, sai a kawo abinci a aika musu. Yanzu ko gas kuka ita a kunna ba a gane abinci ya tashi ko bai. Amma ai duk masu gas kuka yanzu ai da ganin gidajen masu gas kuka shi wannan ai ko hayaki bai tashi ba an san da Allah ya lawaki. Amma gidajen bayan Allah wanda icci icci na aka sawa a tasuwa, wasu itace ma sai ga magariba ta yi kusa dan ba a samu abincin ba, sai gab da magariba mai shi ya samu, kaga lokacin za a hasawa a yi wuta wuta a gama dai a bayar su ci. To saboda ƴan uwa musulmi, shi mutum wanda Allah ka so mafi yawanci yakan sa shi ga biyan bukatocin mutane. Sai ga wani gashi talaka na malam, amma wallahi bayan Allah kan unhwana shi suna da yawa. Ya ba wanga mudu biyu, ya ba wanga mudu uku, ya ba wanga mudu kaza. Akwai wani bawan Allah da aka gare mu, wani ladanin masallacin mu kwanan baya sai ya kiran sallar la'asar ƙarfe 4:40, uku biyu da minti 40 ya yi kiran la'asar. Nan garin ga an yi ta magana kiran sallar. To sai ya ce to gaskiya ina kwamitin masallaci, gaskiya a samu mudu biya a aika mai gida ne. Eh mana. To malam ladani ya tashi ya yi kiran sallar la'asar ƙarfe 2:40, uku ba ta goyi ba fa. Akwai matsala malam. Wallahi malam an ka samu wani bawan Allah ya ba da wasu ƴan mudda an ka aika ba. To haka nan na aka yi. Shi mutum wata matsala in ya gane ta ba ko sai ya jira ai magana ba. Kuma daga hikimar da yasa ga ana haɗuwa ana jam'i don a gano wanga yana cikin matsala. Kai da ɗan dama dama ka taimaka mai, ka aika mai sa'i biyu na tsaba gida ne, kaga sai dan ji ƙarfi ran nan. Haka nan na ana hitowa jam'i, ana hitowa ina, ana jima'a, ana ganin mutane. Amma sai zan mutanen mu yanzu kowa ido ne sun rihe, bai kula da wanga, wanga ya kamata a taimaka, samu ko 500 a bashi ko naira 1000. Duk mutane ba su da irin wannan fiqihu. Ko ga mutum ya sallama ma gidanka lokacin da aka gama abincin rana, an gama az-zuhur, sai ya sallama ma gidanka, wani lahiya ka toce, to wallahi tawa ina ne mu gaisa. Kai ka san irin wannan gaisuwar tana buƙatar wani abu ko? Ce to wani barin taho, sai kai tare ma a hidda abincin rana a ci. Kaga wannan fiqihu yayi kyau. Da daddare bayan isha'i mutum ya gama isha'i sai ya biyo ka, ya ce wani barin biyo ka dai ko da Allah. Wannan tattauna kaɗan ya hita ruwa kun tattauna abinci na haka sun kai suwa, ko ba haka ba? To ire-iren waɗanga abubuwa suna daga cikin abubuwan da Allah ka dibi mutum da su ya laye tausaya mai.
Wallahi malam ba kunya. Ba gashi yanzu sakataren masallaci duk a tanin ya hidda yadda kasa ana Makka a hidda leda a shin hidda. Bayan Allah da yawa don muna cin abinci wurin nan. Duk waɗanda suna daga cikin sadaka ta alheri wadda mutum ka yi ko bayan ka mutu sai an haɗi. To saboda shi yasa ƴan uwa musulmi waɗanga ayoyi masu magana akan sadaka suna da yawa. In ka bibi Qur'ani inda zamu buɗe ma Allah ramma dama shi ta sauke mana ayoyin Qur'ani masu magana. Eh? Da mun sha ayoyi amma ku bari ko bi mu jiya ko. Ko ba haka ba? Allah madaukakin sarki yace lan tanalul birra hatta tunfiq.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah madaukakin sarki yace lan tanalul birra. Malamai suka ce albirra anan suka ce aljanna. Akwai malaman da suka ce wagga birru anan suna ne aljanna. Ku cikin masu tafsiri suka ce ba a samu aljanna. Lan tanalul birra ba ka samu aljanna hatta tunfiqu, ba ku samu sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Duk abin ku ce na wani abu ko menene Allah masani ne ga wannan abu sai ya biya ka. Subhanahu wata'ala yace wa yut'imuna ta'ama.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Sai yace inna
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
To wayan uwa musulmi me yasa ba mu iya ci so saboda Allah wai? Malam wani zaka ga ya sayo abincin wata gida ne ya aji. Har wata ya ƙare bai bukata abinci. Amma ga makwabci ne ko abincin gobe bai da. Kuma ya ƙi daurewa ya ɗibi sa'i biyu ko uku ya aika mai. To wai don ina imani yake wurin? Ko je mu yi karatu Imam Bukhari yayi babi. Wani bawan Allah ce ma Abul Hakam, manzon Allah ya canza mai suna ya kuma Abu Shuraih. Da zai rabuwa da manzon sai ce ya Rasulullahi faɗa min mina na ka samu tun ya samu aljanna ke wajabta bai samu aljanna. Sai manzon Allah ya ce husnul kalam wa badlut ta'am. Kyakkyawan magana, magana mai daɗi da kuma bada abinci. Duk wanda ya hake waɗanga abubuwa guda biyu Allah ya wajabta bai samu aljanna. Magana mai kyau da bada abinci. Daga cikin talaucin da Allah ya jarabe mu da shi yanzu, malam ba mu iya hidda abincin mu a cikin gidaje, ƙofar gidajen mu. Ku karanta tarihin mutanen dauri, duk ƙasar ga tamu in ka diba zaka ga idan aka ce isha'i ta yi ko magariba ta yi, malam za a kama hidda kwanna abinci. Wanga a hisso gida ne, wanga a hisso gida ne, wanga a hisso gida ne. Malam sai abinci an ci ya ishi mutane bayan Allah baƙi su to su ci. Ƙwarai da gaske. Amma yanzu in ka bi garaken mutane yanzu baka isa garka kowa an hidda abinci. Kowa ya koma ramin kura daga ke sai ɗiyanki. Eh? To kaji ko ɗiyan ba su ci tare. Ko wani yaro ɗan ƙaramin kwano ya ɗauka ya tunga ya koma gehe ba su ci tare. Talauci da malam. Wannan zaka ga birni mutanen ƙauye da suna tahowa birni sai su yi watanni ba su da matsala. Da daddare suna yin su ci abincinsu. Akwai inda aka hidda kwano 10 da cijo 10 su hidda abinci, mutum 20 su to su ci abinci su koshi. Amma yanzu kowa kana ganin rowa ta yi muna yawa. Wani wallahi ma ko dare yayi ba ya to da dare gida ne bai da abinci. Dawa mara uku ta yi, mara uku ta anka rabin sa'i na anka dawa. Shi da mata ta da yan yara ne guda biyu shikenan sadaqallahu alazim. Wallahi man da sanarwa ta. Allah ka cece mu. Ya uwa musulmi dai wannan duk ƙarin bayani ne aka yi mana don mu gyara. Mutum ya taya gwada ya gani wallahi malam. Ka gwada ka gani wallahi malam zaka samu arziki malam. Ka gwada ɗai ka gani. To Allah ka ba mu ikon gyarawa. Inda muka so cin karatu mu Allah ka yahe mana.
Inda muka yi daidai kuma Ubangiji Allah ka ba da karanta ya samu aiki da abin da muka ji. Allah mu roƙe ka da sunayenka, ka ji kan Malam Abubakar Giro, Allah kai masa rahama, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah kai musu rahama, Allah ka ji kan malamanmu, Allah kai musu rahama, Allah ƴan uwanmu da bayan Allah musulmi, Allah ya gafarta musu. Allah ƙasarmu Najeriya ka kawo alheri cikinta da yawa ya Ubangiji. Kuma cikin halin tsada abubuwa Allah ya kawo mana sauƙi ya Ubangiji. Allah inda ake tashi hankali cikin ƙasar ka tamu, Allah ya kawo zama lahiya ya Ubangiji, kwanciyar hankali. Allah ka wadata mu wadata da babu talauci a bayanta ya Ubangiji. Allah mu roƙe ka da sunayenka, alaramman mu, alaramman mu Sheikh Giro, Allah ya ƙara mai lafiya. Alaramma Usman, Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Allah ya buɗa maka tattalin arziki. Allah ya buɗa maka tattalin arziki, ya ƙara wa iyayenka albarka. Allah shi wa iyaye albarka, ya gafarta musu. Allah ka samu gama lafiya, ka samu cika da imani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.